ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. Yau muna 23 ga watan Rajab shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi, wanda ya daidai da 24 ga watan biyu shekara ta 2022. Muna cikin littafin Mufsidatul Qulubi, sannan muna cikin mufsidi na shida shine al-gafala, gafala. Muna cikin jero mana asbabu nata, yana ta jero mana malan sababan gafala. Tawagan mutum ya san su ya kiyaye su, to sai ya kuɓuta daga wannan mummunar ɗabi'a ta gafala. Daga ciki za mu tayi ta tara ko? Shine mukhaladatu ahli al-ghafala, cakudi. An gane ko aboki kai aboki da gafalalle, kai ma ka zama gafalalle. Shine mukhaladatu ahli al-ghafala, cuɗanya, ma'amala, aboki da gafalalle wanda ya rabka na gabarin biyayya ga Allah, da wahala kai ma baka ɗabi'anta da shi ba. To kaga wannan ma ya san sababi ne, duk wanda ka san ba ruwansa da Allah gafalalle ne. Ina fatan an gane, ya rabka na gabarin ainihin lahira ba, to kakke duka aboki da shi. Shine malam ya ce mukhalaqatul badalina, cakudi da mabannata. Albatalina daga ainihin wato badala ne. Cakudi da mabannata, cakudi da masu zaman banza. Min a'azami asbabil gafala, yana daga manya-manyan sababan gafala. Domin ƙala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa yana mai jan hankalinmu, ya ce wasbir nafsaka, ka zauna ka tsare kanka, ma'allazina yad'una rabbahum, tare da waɗanda suke ambaton ubangijinsu, bil guduwi wal ashiyi, safa da yammaci. Ka gani, ka ji fa inda Allah ya annabi umarni, lalle yanzu zaka zauna da wanda kullun a cikin ambaton Allah suke safa da yammaci. Yuriduna wajha, ai mana kuma suna yi dan Allah. Masu ambatan Allah, ai yani a nan masu ibadar Allah, masu bautar Allah, yi dan Allah. Waɗannan bayan Allah ɗin masu ambatan Allah safa da yammaci dan Allah, su nake umarta ka su zama abokanka, su zama wanda za ka lazamci zama da su. Wala ta'du aynaka anhum, kar ka yadda ka tsallake idanka daga kansu. Turidu zinatal hayatid dunya, kana mai neman rayuwar duniya, su ne gafalallen. Idan ka ce yau ido na bari in karkata, bari in yi aboki da masu neman kawar duniya, to za ka gafala ne. Wala tuti man aghfalna qalbahu, kaji ba? Da ce kar ka bi, kar ka yi aboki, kar ka bi da waɗanda muka gafaltar da, muka rafkanar da zuciyarsu an zikirna daga ambatanmu. Wata ba hawahu, ya zama yana mai bin san ransa. Wa kana amruhu furqan, al'amarinsa ya zama sakaci ne, ba ruwansa da biyayya ga Allah. Kullum al'amarinsa mai nisanta ne, mai sakaci ne akan biyayya ga Allah. Kaga Ubangiji ne ya umarce mu, yayi kiran mu akan kada ka yadda kai mu'amala daga falalle, kada ka yadda, tunda ya ce wala tutai, shine mu'amala ma kar ka yadda kai da shi. Da wa za ka yi mu'amala? An gane? Da allazina yad'una rabbahum bil guduwi wal ashi, shine abin da Allah ya ce. Wa qala ta'ala, Allah ya ce wala takunu, kar ku zamo kallazina nasullah, kamar da suka manta da Allah, su ne gafalallu din. Fa ansahum anfusahum, su ma Ubangiji Allah ya mantar da su kawukansu, ba za su biyayya gare shi ba. Ulaika humul fasiqun, waɗannan su ne fasikai, inji Ubangiji. Qala Sa'di, Imam Sa'di ya faɗa, yayi tafsiri mai suna Taysirur, an gane, Karimur Rahman ko Taysirur Rahman al-Karimi, ina jin sunan tafsirin kenan, takaitaccen tafsiri ne, 01 ne. Yana da kyau a ce a gidanka akwai shi, kana nan yana kusa da kai, duk inda ka dan karanta alƙur'ani ka taya ka dan karanta tafsirin, a taƙaice yin shi kuma yana da kyan gaske. Ana samun sa a kasuwa, sunansa Taysiru Al-Karimur Rahman ko Taysirur Rahman Al-Karimi, kan ina jin Karimi din ne, Rahman Al-Karimi ne, yana da kyau lalle ya zama yana kusa da kai. An gane, ya duk ya fi shauran tafsirai takaitawa, an gane yadda zai takaita ma bayani. Yace wal hirmanu kullul hirmani, kaga asara, ƙarshen asara, ƙarshen rashin arziki, an ya gafala al'abdu, bawa ya gafala an hadha al'amri, daga wannan umarni da Allah ya mar. Wa yushabihu qauman, ya je rinka kwatanta wasu mutane nasullaha da suka manta da Allah, Wa ghafalu an zikrihi, suka rafkana gabarin ambatansa, wal qiyami bi haqqihi, da tsayawa da haƙƙinsa. To ba tafsirin waɗannan ayoyin yake ma. Wa aqbalu, suka ainihin gafala, suka shagala, suka karkata ala huzuzi anfusihim, akan buƙatar zuciyarsu, so ya za su biya zuciyarsu buƙata, wa shahawatiha, da shahawarta. Falam yanjahu, ba za su taɓa samun nasara ba. Walam yahsulu ala ta'ilin, ba za su samu wata buƙata ba, ba za su samu wata fa'ida ba. Bal ansahumullah, a Allah ya mantar da su masaliha anfusihim, duk wani abu da zai zama maslaha kansu ne ma Allah mantar da su yake. Ba za su taɓa yin wani abu da zai amfanar da kansu ko a duniya su ballanta na lahira. Haka Allah ya ce. Wa agafalahum, Allah zai gafaltar da su amma nafi'iha, daga dukkan wani abu na amfanin kansu ma, wa fawaidaha, da fa'idar kansu. Fasara amruhum furudan, za ga al'amuransu ya zama kullum a cikin sakaci suke, ba wani abu da za su taɓuka wa alherin kansu, amfanin kansu. Ubangiji ya ba mu labari duk wanda ya gafara gabanin ambatan Allah, to shi a karan kansa ma za ka same shi kawai ba shi da saiti a rayuwa, ci barkatai kawai yake. Faraja'u, za su koma ne bi khasarati daraini, da khasara ta duniya, duniyan nan guda biyu, gidan nan guda biyu, ta duniya da ta lahira. Wa ghabinu ghabanan, za su yi asara, asara da la yumkinuhum tadarukuhu, ba zai taɓa yiwa nan gaba su ainihin wato riski wannan asarar, su ce yau sun yi me, sun yi riba ko sun ainihin dace, asarar nan sun rabu da ita, ba za su taɓa ba. Za su yi asarar da har abada ta tafi kenan. Ka san mutum ya asara ka ce to ai ba ma kenan gaba kai ka yi mikin nan a wannan abun, ko ka samu wani abu da maimakon wannan asarar ne kaga ta tafi, ba za su yi ba su. Wala yajburu kasruhu, ba za su taɓa samun ɗoriya ɗora karyar da suka yi ba. In suka samu karyar arziki har abada ba za su ainihin samu ɗoro wannan karyar arzikin ba. Irin waɗannan wanda suka gafara gabarin Allah shine abin da Allah yake nufi da wannan ayar. Sun yi asarar duniya da lahira, komai an yi asararsa. Sabanin da idan mutum ya asara ka ce wata ran asarar nan ta dawo, an gane idan Allah ya damar da albarkar rayuwa. Li'annahum, saboda me Allah ya ce humul fasiquna, saboda fasikai ne. Ula'ika humul fasiquna. Duk tafsirin wannan aya yake, wala takunu kallazina nasullah. Yasa nace ma ya zama yana kusa da kai, shi tafsirul karimur rahmani yana kusa da kai, da a nan ya ɗauko mana wannan tafsirin. Malam yake cewa allazina kharaju, su ne wanda suka fita an da'ati rabbihim, daga biyayya ga ubangijinsu, wa awda'u, suka jefa kansu fi ma'asihi, cikin saban Allah. Fa hal yastawi, shin dan Allah zai yi daidai? Man hafaza ala taqwallahi, wanda ya kula da tsoron Allah, wa nazara lima qaddama ligadihi, yake nazarin abin da zai gabatar gobe, shine a kiyama. Fastahaqa jannatin na'imi, ya cancanci aljannan ni'ima, wala aishi salimi, ya cancanci rayuwa kubutacciya, rayuwa mai kyau. Ma'allazina an'ama Allah, wacce ce rayuwa mai kyau? Ita ce rayuwa tare da waɗanda Allah ya yi musu ni'ima, minan nabiyina, kaga da wanda zai rayu, zai rayu ne da minan nabiyina, annabawa, wasu siddiqina, da siddiqai irin su sayyidina Abubakar, wa shuhada'i, da shahidai irin su sayyidina Hamza, wa salihina, da salihan bayi irin su Sayyidina Aliyu. Haka suke fassarawa waɗannan misalai ake baka. An gane? Wanda ya ji tsoron Allah ya shiga aljanna ya zauna da waɗannan bayan Allah, shin dan Allah za ka daidaita shi da wa man ghafala, da wanda ya rafkana an zikirin lahi, daga ambatan Allah, wa nasiya huquqahu, ya manta da haƙoƙin Allah, fashaqiya, ya tsiyace fi duniya, a duniya ma ba zai albarkar rayuwa ba. Wastahaqqa al'azaba, ya cancanci azabar Allah fil akhirati, a lahira. Da Allah za su yi daidai? Sai malai ce fal awwaluna, na farko, humul faizuna, su ne marabota, su ne waɗanda suka tsaya suka ba Allah kenan, suka biyayya ga Allah, Allah ya taba ya shigar da su aljanna. An gane, suka rayu da annabawa da shahidai, an gane, da salihai. Wal akharuna, su ne su kuma na ƙarshen nan, su ne wanda suka gafala, suka manta da biyayya ga Allah, humul khasiruna, waɗannan su ne asararru. Allah ka tsare mu. To wannan ma shine sababi na tara. Sai ka kula, duk inda ka ga mutum gafalalle ne, bai damu da harkar lahira ba, ba ruwansa da harkar ainihin Allah, kar ka yadda kai mu'amala da shi. Dan ɗabi'a tana nasu, yayin da duk ka ɗabi'ance shi, ka ɗabi'ance ya zama abokinka.
Sai a kiyaye don ga abin da Allah ya faɗa. Sababi na ƙarshe shine na 10, kasaratul mubahati, shagala da yawan abin da Allah ya halatta ma. An halatta ma, amma kuma yawan shagala da su suna haifar da gafala. Wa tahsulu al-ghafalatu, malam ya ce gafala tana samun mutum bi kasaratul inshigali bil mubahati, kaji ba, da yawan shagala da abin da aka halatta ma. Ko da an halatta ma abin, malam ita ka tsantsan, kakka yawaita shagala da shi. Li'annaha, saboda me, taqasil qalba, tana ƙiƙasar da zuciya. Yawan gafala da abin da Allah ya halatta ma shine yawan cin abinci, yawan hutu, an gane ko, yawan bacci, shine abin da ake nufi. Dan duk wannan an halatta mana, an halatta ma kai bacci, an gane, an halatta ma ka ci abinci, amma kar ka ringa yawanci da yawa, zai gafalatar da kai. Kuna gane karatun da ko? Eh, shine ce wa ta'ammal, ka lura malam, fi halin nasil yauma, a halin da mutane suke a yau. Tara zaka gansu anna inhimakahum, kaga zurfafawa da suka yi fil mubahati, a cikin abin da Allah ya halatta musu. Da kai magana ga ce Allah ya halatta mana, sai ai abinci kala 10, kala ɗaya ba isa, amma sai an je an kala 10. An gane shagala ne wajen dafa abincin ma sai awa 5 ana dafawa, ba ambatan Allah ba, ba karatun Alƙur'ani ba. In an zo ci ma dole ya awa 2 awa 3, a ci wannan, a ci wannan, a ci wannan. Na ga maka akwai wanda gajeren wando yake sawa, billahi lazi tubewa yake, wai daga shi sai gajeren wando ya harɗe, a zuba kala kala, a ita ce, a ita ce, a ita ce. Na rantse ma da girman Allah yanzu ake keke yau, saboda almubazzarancin rayuwa da ya sa gaba. Ni na san shi ina yaro, amma wallahi yanzu ya dawo babu komai, saboda kawai gafala da shashanci da aka sa a rayuwa. Yanzu ga yana ana Nana ta dukuwa rayuwar. To Allah ma ya mada da dan sauƙi. Ja'alahum, don wataƙila Allah yana son sa da ya zazzage abin ya ƙwace, dan yanzu a koma zuwa ga Allah gaba ɗaya, wataƙila ya je lahira ya zama mutumin arziki. Ya ja'alahum, zaka gansu wannan shagala da abin dan da aka halatta musu, ya ghafuluna, zaka ga sun gafala an anillahi, daga Allah, wadda al-akhiratin, da ranar lahira, saboda mai kawai mubahatu, shagala da mubahatu. Fallazi sayahdisu, kaga abin da yake faruwa li shakhsin, ga mutum, inda ma ya gibu fi amalihi dulan nahari, lokacin da aka ce ya faku bai je wajen aikinsa ba tsawon rana, saboda mai yana can yana bacci wataƙila, ko yana can yana hutawa. Summa ya kharuju, sannan daga baya ya fito ila wajabatil ghada'i, zuwa ainihin abincin da za a ci da safe, sai a ɓata lokaci a kansa. Sun mai tabau zalika bin naumi, wai bayan ya gama kuma wajaba din, ana gama cin abincin nan na safe an ƙara komawa bacci. Fa idza stayqaza, kuma idan ya farka, an gane, kharaja ila istirahatihi, wai sai tafi kuma za ta tafi wajen hutu. Kaga ba shi da wani aikin yi, wannan gafala ce mala. Idan aka ci aka koshi kuma sai a kwanta ya bacci, da an fito kuma ina za a yi, sai ya wanka, an tafi inda za a je a dan huta. Aw ila nuzha, ko kuma za ta tafi can hotel wajen hutawa, za ta tafi gurare na hutawa na shaƙatawa. Ma asdiqaihi, tare da abokansa, aw ahlihi, ko da iyalinsa ma zai ɗauka, hatta yantahiya yawmahu, har wannan wunin ya kare, za ga ba wata ibada, daga ci sai bacci sai kurin wajen hutu. Yace wa huwa mutanaqqilun, zaka same shi kawai yana cicciruwa baina hadhihi al-umur al-mubaha, tsakanin waɗannan al'amura da aka halatta man ne, daga bacci sai ci sai hutu, an gane, sai hira, duk a nan kurin zaka ga ya wuni. To fa ayya aishatin hadhihi, malam ya ce wannan wace irin rayuwa ce? Fa ayya aishatin hadhihi, wace irin rayuwa ce wannan? Wa ma za yurja, da Allah wani alheri ake sa ran samun sa liman kana hadha barnamujuhu al-yawmi, ga wanda wannan shine tsari, barnamij, tsare-tsare a wuni. Ai kakan tsara, zan yi kaza yau, zan yi kaza da an jima, zan kaza. Wannan mai hankali kenan. Duk da safiya ta yi tuni ma ka tsara, ko a ƙwaƙwalwarka ko a takarda ma, duk ya halatta. Zan yi kaza, zan yi kaza, tsari na masu kyau. To wanda ya zama wannan shine tsari, barnamij, tsarinsa a rayuwa, da Allah ku gaya mun wani alheri za a yi tunanin za a samu a wajen wannan mutumin? Babu, ba za a samu wallahi, duniyarsa ballantana lahirarsa. To Allah ke mu. Waɗannan sababai kenan guda 10 da malam ya kawo mana da suke ainihin wato taimakawa mutum ya zama gafalalle. Allah ya saka mana da alkhairi. Lura da su da kula da su, kaga sai kaga Allah ya taimaka ma, tunda kowanne ka san.
Su sai ka kiyaye, tunda kai ka san kowane ɗaya daga cikin nan inda ka kama ka shagala da shi, to kai ma za ka zama gafalalle. Gafala kuma ka ga dai ga inda take haifarwa, tana haifar da ainihin asara, ƙarshen asara duniya da lahira. Bari mu karanta namazuju mimma ya ghafulu anhu nasu, ga kaɗan namazujin, ga misalai daga abin da mutane suke gafala da shi. Waɗannan abubuwan bai kamata mutum a ce ya gafala da su ba. Shine namaziju, misalai mimma ya ghafulu anhu nasu, waɗanda mutane suke gafala, bai kamata mutane su gafala da waɗannan abubuwan ba. Bari mu kama ɗan misalan waɗanda abubuwa duk sun mutane duk sun gafala daga waɗannan abubuwan. Kasura laghafiluna, gafalallu sun yawaita, sun yawaita minan nasin daga mutane, fi usurina almutaakhira, a wannan zamani namu na ƙarshe yanzu gaskiya akwai gafalallu da yawa. Wa kasratul umur, kuma akwai al'amura da yawa allati yaghfulu anha nasu, wanda mutane suka rabkana daga waɗannan abubuwan wanda bai dace ba. Wa hukka, ya cancanta alal muminin, ga mumini, an yuzakkira akhahu mu'mina, ya rinka tunasantar da dan uwansa mumini. Ya cancanta, barkajin su duk inda ga dan uwanka mumini ka rinka tunasantar da shi, wane ka kiyaye ga abu kaza da na ga ka gafala, bai kamata ba, ya kamata, wajibi ne. La'allahu yatazakkaru, wataƙila in kai wa'azin nan ya tunasantu, wa yastafidu, wataƙila ya fa'idantu, min hadhihi al-maw'izati, daga wannan wa'azi. Wa min al-umur allati yaghfulu anha an-nasu, daga cikin al'amuran da mutane suke gafala akan su, al-ghaflatu an ta'allumu dinillahi. Gaskiya ne wannan, akwai da yawa gafala daga sanin koyon addinin Allah. Wallahi da mutane sun san addinin Allah, Allah da rayuwa ta kyau. Wannan mafi yawa da yanzu ka kalle mu nan da muke zaune ba tsirari ba ne yanzu. Duk garin nan masu koyon addinin Allah tsirari ne. Tunda yanzu ka tafi wajen kallon bal, ka tafi wajen kallon ɓanna inda za ga dubunnan mutane. Amma ka tafi duk inda ake bauta, masallaci ne, makaranta ce, wajen ibadu ne, tsirarin mutane ne akan inda ake ɓanna, a nan za ka gano. Ina fata an gane cewa jahilai sun fi yawa a duniya. To wannan yana daga cikin abubuwan da mutane suke gafala. An gane shine me al-ghafalatu an ta'allumi dinillahi. Su damu ba, ko yanzu safiyar nan ta yi za a ga malam gabas ake yi, yamma ake, kudu ake, ina za a tafi? Wallahi ba neman addinin Allah ake tafiya ba. Kawai ya sa dan samu mota mala bar ana ta gudu ƙarfe 7 nan ta gudu, amma ba tafiya zai karatun alkurani ba. Tsirari ne masu kai yayansu karatun alkurani, masu kai yayansu karatun koyon addinin Allah, tsirari ne a garin nan. To wannan yana daga cikin sababin gafala, yana daga sababi da ya kamata ka rinka tunasantar da al'umma, a rinka zakkar da al'umma. Aljahalu, malai ce kaga jahilci bidinillahi, na addinin Allah, malam sababun la ittikabuz zunubi. Wallahi malam shine sababin da aikata duk wani zunubi da ake a doron ƙasa. Jahilcin addinin Allah ne. Ka je ka duba duk wanda ya fahimci addini zaka same shi sabansa kalilan ne malam. Wazunubu, su kuma zunubai, bari ka ji bala'in su, taqasil quluba, suna sa ƙeƙasar zuciya. Ka je ka duba duk yan kidnapping ɗin nan ba su da ilimi, jahilai ne. Ko suna ma tutiyar addini za a gansu duk gaba ɗayansu jahilai ne. Duk wanda ake kama su ake jin labari, za ga kuwa zuciya ta ƙeƙashe, su danna mutum su yanka shi. Ba zuciya ta ƙeƙashe ba, me ya haifar? Jahilci ne. Kuma tun tala-tala shugabannin ƙasar nan suka cutar da mu, suka cutar da ƙasar. Da sun ɗebo su ko ilimin ainihin zamanin nan in sun yi ba za su yi wannan ƙasawar ba. Saboda ilimi ko yaya zai amfane ka, ballantana ce sun ilimi na addini. Allah ya ji kan Sardauna, haka ya ringa bin waɗannan lokuna lokuna ɗin nan, ana musuluntar da su, ana koya musu addini. Ba a samu rangwame ba. Da yanzu waɗannan sun ɗora, an gane, da yanzu duk wannan bala'in babu, babu wanda za a gayyata a bashi kuɗi a ce ka je ka rinka sayan mutane kana yanyanka su kana karkashe su yadda. Billahi lazi da mu samu wannan matsalar ba. Ma mun samu shugabanni yan tamuri, mun samu shugabanni fasikai, fajirai, abin da ya dame su kawai kansu, kawai sun mai da shugabanci kawai hanyar neman kuɗi kawai. Shikenan watan da ake ta kalubun duniya. Annabi ya ce za a yi wannan al'ummar, an gane, ya huɗu na fi malillahi. Ma na fi malillahi, mala ita ce fa baitul mali, ita ce fa dukiyar gwamnati ba, shi ne fa arzikin nan na al'umma. Annabi ya ce za su rinka kutsawa suna wawasansa. Annabi ya ce za su shiga aljanna ko ƙanshin ainihin wato za su shiga wuta ko ƙanshin aljanna ba su ji ba, ko ƙanshin aljanna ba su ji ba wallahi. Yanzu ba ma ganin irin wannan mutanen, ba abin da ya dame su malam.
Wasu dukiyar al'umma malam, dukiya ce ta al'umma, amma yana kanta bai ta yana ƙara zuba a akawun ɗinsa. Duk da wannan kuɗin inda za a yi amfani da shi, duk da an musulantar da mutanen nan, inda za a yi amfani da duk da an wayan musu da kai, ko ba addinin Allah za su koya ba, ba za su yi wannan abun ba. Allah ya tsare. Malam ya ce wa min samma, to daga ƙeƙasar zuciyar nan ne kuwa shikenan yusabul abdu, sai kaga bawa ya kamu, ya kamu, cuta ce bil gafatin da gafala anillahi daga Allah wa daril akhirati. Wallahi wannan ya ishe mu kyakkyawan misali. Duk wanda ake ba mu labarin masu gidan sai ka same su jahilai ne na ƙarshe. Kamar sun magana ba su san wani addini, suna can jeji dama. Ina fata an gane. Shikenan kuma yanzu suka gano ke kasa zuciya ta ƙara nuna musu ba ruwansu kawai, tunda yadda duk suke nuna kai ka san mai ƙarshen dai kasawa, mai ƙarshen ainihin ke kasa zuciya suna da shi. Su yi rafin ɗin ya mace, su yi rafin ɗin ɗa namiji, su yi man luwaɗi, su yi luwaɗin ya mace, an gane, sannan su kashe ta, su kashe shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa zai wannan in ba mara imani ba? Ba ruwan ta ba addini, ba san addinin Allah ba, kusan haka. Fa kaifa ya khaful hisaba, malam wanda ya zuciyarsa a kaikashe take, ya zai wani tsoron hisabi? Man ya jahalu wujuda saradi, wanda ya jahilci babu saradi, an koya mar. Kai ne da ka zo makaranta aka sanar da kai akwai saradi, wal mizana, akwai mizani na awon aiki, akwai saradi da za a dora a tsallake, wanda bai san shi ba dan Allah yau zai yi tunanin akwai wani hisabi da za a yi mara. Yana wani maganar lahira, in ka je ka nemi musu magiya, amma rantsa da Allah zindima mutum bindiga suke. Akwai mutumin da ya ce da shi dan Allah, ya ce in ka ƙara ce min dan Allah yana harbe ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma da ya ƙara din, billahi lazi wanda yake ba labari a gabansa ya ce harbe shi yayi. Ya ga ma wani mun san Allah, wa iyazu billahi, me ja wannan magana ce. Wa kaifa yakhafu su al khatima man la ya'lamu, wanda bai san bi annal quluba, su zukata baina asbu'aini, suna tsakankanin yan yatsu guda biyu, min asabi'ir rahmani, an gane, daga yan yatsun Ubangiji ar-rahmanu, yuqallibuha kaifa yasha'u, Allah yana jujjuya su ne yadda ya ga dama. Dan Allah wanda bai san wannan ba ya zai rinka tunanin tsoron wani ƙarshen mummunan cikawa? Ina ruwansa da wani mummunan cikawa? Mutumin da bai san, bai je makaranta ba, bai san Allah yana riƙe da yan zuciya tana yan yatsun nan guda biyu, haka annabi ya faɗa, yana jujjuya ta, yanzu in ya ga dama sai juyar da ita tana biyayya ga Allah ta koma saban Allah. Wanda bai san wannan ba shine zai rinka wani tsoron ƙarshe. Ai wanda ya san wannan ya karanta, gashi mun zo ka karanta tauhidi, Allah yana zuciyoyin bayi gaba ɗayan ji annabi suna tsakankanin yan yatsu ne guda biyu, yana juya ta yadda ga dama. Wanda ya san wannan shine kullum zai zama cikin takatsantsan. Allah taimake ni kullum a cikin aiki na gari, Allah taimake ni, taimake mu Allah mu cika da imani. Ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dinika, ya muqallibal qulubi, ka gane, sarrif qulubi, sarfi qalbi ala ta'atika. Wanda ya san ya je yi karatu, ya san ya yarda ya yi imani da zakatan bayi suna tsakankanin yan yatsun Allah guda biyu, yana jujjuya su yadda ya ga dama, shi zai ringa wannan shayin. Shine ko ba zai ringa ƙoƙarin aikata munanan ayyukan da in Allah ya ga dama yanzu zai kifar da imaninsa ba, ba zai ba. Wanda bai san wannan ba dan Allah, malam ya ce ina ruwansa da wani tashin, ina ruwansa da wani me tsoron ƙarshen mummunan cikawa, ina ruwansa da wani mummunan cikawa waɗannan mutanen malam jahili. Wa hadha al-jahlu, kaga wannan jahilci inji malam, huwa allazi yu'addi ila tafarruq bayna ahli al-islam. Wallahi shine ya bayi zuwa rarrabuwar kan da muka samu a cikin addinin musulunci yanzu. Jahilci addini ne. Wallahi da an jahilci addini, da an san addini, ba za ga mun rarrabu ba. Kowa ya rarrabu malam, saboda ba mu san addinin Allah ba. Wa yusabbibu al-aisha, an gane, shine jahilcin nan shi yake sabbaba rayuwa fi aman, cikin makanta, wa dalalin da bata. Kai wa rubbama adda, kai kaga wannan jahilcin shi yake bayuwa ilartikabi zunubi, zuwa aikata zunubai fi haƙƙil abarya'i, a haƙƙin waɗanda ba ruwansu. Kai wallahi kaga wannan karatun mu dai gashi nan ina gare mu a 'yan Najeriya, wannan batu da yake malam gashi muna gani, ko ba haka ba ne? Ko wannan bawan Allah magana nan din da yake ta tabbata yanzu abriya ga sanan ba ruwansa kawai, ga sanan an tattare titi kawai. A gane jahilcin waɗannan mutanen su kama ba ruwanka, kubutacce da kai a kama ka a kashe ka a yanka ka, gashi nan dai malam. An gane wannan jahilcin shi yake haifarwa wanda kubutacce ne ba ruwansa a kama shi a yanka shi a kama shi a kashe shi. Irin wannan Shi kuma wannan Ibnul Arabi, baka ga an sa alba ko? To shine mutumin arzikin, ba maliki ne, ina fata an gane, yana da tafsiri. Shi ma yayi sharhin Turmuzi da muke yi ɗin nan, ina fata an gane, yayi mata sharhi. Ina ji nan ita ce Aridatul Awazi, sharhin ta ne. Malamin fiqh ne sosai, shi yake ba mu labarin nan. Shi ya rawaito mana hikayatan, wata hikaya ta dullu da take nuna mana alama yumkin an yasula ilaihi al-jahlu bi ashabihi, yadda jahilci yake haifarwa masu abocin ma'abota jahilci, inda jahilci yake ainihin kaiwa, an gane, ga wanda yake da shi. Barkaji yadda jahilci yake cutar da wanda yake da shi. Faƙala, sai ya ba mu labari ya ce, zara Shehu Tardushi, wani shehi da ake ce Maɗarɗushi, ya ziyarci ahada fuqaha ya asrihi, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman fiqihu na zamaninsa, min ahlil mashariqi, tun daga gabas, shine al-Andalusa, an gane, wanda yake ƙasar Andalus, ita ake ce mata masharika wannan lokacin. To sai ƙoƙarin ziyartar wannan malamin da yake Andalus, shi Ɗarɗushi. Wada khala yusalli fi masjid ahadi thughuri, sai ya shiga wani masallaci daga cikin masallatan da suke kan iyaka. A thughur, iyaka, daga gari zuwa gari, ba ana sa sojoji ba masu kula, ko ba haka ba ne ko? To ai daidai wajen su ma sukan yi masallaci saboda ibada. To sai ya shiga ɗaya daga cikin irin wannan masallatai zai yi sallah, shi a Shehu Ɗarɗushi. Kuna gane karatun da kyau? Wa kana Ibn al-Arabi, sai aka dace babban malamin nan namu Alqadi Abubakar Ibn al-Arabi yana cikin wannan masallacin, fil masjid, yana cikin wannan masallacin. Fasallar Shehu Ɗarɗushi an nafilata, babban malami a Shehu Ɗarɗushi sai ya sallar nafila. Wa kana yarfa'u yadayhi, kaga yana ɗabbaka wannan sallar ta daga hannayensa fi takbiratul ruku'i, yayin da zai kabbara ruku'u, an gane, Allahu akbar, zan yi ruku'u. In ka dago daga ruku'u, Allahu akbar, na fatan an gane. Wa inda rafa'i minhu, yayin da zai dago ma yana yi. Wa hadha rafa'u, malam ya ce kaga wannan dagowar sabitun fa annabi, ya tabbata fa daga annabi. Ko mun yi shi ko kuma mun yi shi kwanan nan ko? Ya tabbata fa daga annabi. Walakin hunaka ruwayatun, amma fa akwai wata ruwaya mashahuriya inda Malikiya, a wajen Malikawa, sha'at, da ta yadu fi ahli Andalus, a wannan zamanin a ƙasar Andalus, ita ce kuma ta kwararo mana, dan ka san Andalus muna da iyaka da ita, ina fata an gane. Nan mu Afirka muna da iyaka da Andalus, dan ta Andalus ake tunanin ma Malikiya ta shigo mana, ta Misira Malikiya ta shigo mana, ba ta inda Malikiya ta shigo mana ya ta Andalus da ainihin Misira, dan muna da iyaka da su mu ɗan a nan Afirka. Dan Allah ana ganewa? To abin da ya haɗa a nan a ƙasar Andalus, annahu la rafa fi hatayn la halataini, wai ba a daga hannaye a wannan gurare guda biyu, yayin da zaka yi ruku'u, yayin da ka rago daga ruku'u. To falan ma fa'ala Shehu Tardushi, malami ne shi kuma, lokacin da ya aikata wannan sunna, wa huwa mimman yattabi'u sunna, kun ji ba, yana daga cikin wanda yake wa sunna biyayya. Hadha al'amra, an gane, wannan al'amari, wa huwa mukhalifun lil mashahuri, shine kuma abin da ya saba wa mashahuriyar magana, an gane, min al mazhabin, daga mazhaba. Ga wata nukuda kake yi ta, mafi yawa in ka ji an ce a mazhaban Malikiya mashahuriya ce, wannan ra'ayi mashahuri ne, bai inganta ba. Mafi yawa in ka ji an ce mashahuriya ce, kuma shine abin da ya shuhura, mu ma kanmu a yanzu haka muna nan duk shi muke yi a Malikiya. Sai ka ji an ce wa hazal qawlu mashahurun fil mazhabi, an gane, kalmar an ce mashahuri, kar ka ɗauka ya inganta. Ya yi shuhura amma bai tabbata da izuwa annabi ba, kai ko izuwa Imam Malik din ma bai tabbata ba. Istankara hadha rafa'a ra'is al-bahr, kaji ra'is al-bahr, ba mun ce ma dama a iyaka ba ne? To mai kula da wannan iyakar, mai kula da wannan ruwan, ina fata an gane ko, sai inkari wannan sunna da ya ga wannan babban malami yana ɗabbaka ta. Allahu akbar yayin da zai ruku'u, Allahu akbar yayin da ya dago da ruku'u. Wa kana bi janibi Ibn al-Arabi, kuma yana kusa da Ibn al-Arabi, yantaziru salata, ina fatan an gane ko, yana sauraron sallah. Shi wannan ra'isul bahar din yana kusa da Ibn al-Arabi, yana sauraron a tada sallah, irin sallah ta farilla ta zo. Don Allah kuna ganewa? Fa amara ba'd junudihi, sai ya umarci wasu daga cikin dakarun sojoji, an ya koma ila shehi Darnushi, ya ce tashi ka matsa kusa da wancan babban malamin shehin can, fa ya qatuluhu, ka kashe shi, wa yarmihi fil bahr, kawai ka kashe shi ka wurga cikin kogin nan. Ka ji wato ya aikata wani babban zunubi ba, saboda ya daga hannu.
Kaji inda jahilci yake haifarwa ko? Shine misalin da malam yake baka. Irin wannan jahilci na rashin sanin addini yana bayuwa a kashe wanda ba ruwansa. Kubutacce bawan Allah gangariya mai ɗabbaka sannan annabi, sai ya umartar ya ce yana gama sallan nan kama shi ka kashe shi ka wurga cikin ruwan nan kifaye su cinye shi. Ƙala Ibnu al-Arabi, Allah ya kaddara Ibnu al-Arabi yana nan. Ibn al-Arabi ya ce faɗa da kalbi ya zuciyata ta tashi, hankali na yi gigita, min baini jawarihi, daga tsakankanin gabbai na dandanan na fara karkarwa na gigice. Wa qultu, na ce subhanallah, sarki ya tabbata ga Allah, ga abun mamaki. Haza dardushu, shi ba wannan bawan Allah dardushi faqihul waqti, a wannan zamanin ba wanda ya fi sanin fiqihu duk duniya. Ya gaya musu, faqalu li, sai suka ce da ni, to walima yarfa'u yadayhi, me yasa yake daga hannayensa? Kan jahilci ko? To yanzu ma muna yi dan Allah ba gani ake mun zo da sabon addini ba. Shekara 1000 muke cewa ko da 400 ko da 43 ba, wannan bayan hijira ne ba, bayan hijirar annabi ne, amma sai a ce wai in ka dabbaka wannan sunnar wai ka zo da sabon addini, kuma su ne masu sabon addini. Jama'a ana gane karatun da kyau? Fa akhbarahum, to a nan ya ba su labari anna tilka sunnatun, wannan sunna ce minan nabi, daga annabi. Allah ya taimaka. Shi kuma malami ne dan gari da an san shi, an gane, an yarda da shi, da tuna an zabba shi. Yace wahiyar ruwayatun inda malikiya, ya ce daga hannayen nan ma a ruku'u, an gane, yayin da za ta fi ruku'u da yayin da aka dago da ruku'u, ita ma ruwaya ce sahihiya gangariya a malikiya din. Amma ga wacce ita ce mashahuriya. Na ga muku duk a malikiya akwai irin waɗannan abubuwan. Sai ka ce wannan ruwaya ce mashahuriya ba ta inganta ba, akwai kuma ta ruwaya da ta inganta sahihiya daga Imam Malik din malam. Duk yanzu ana ta rubutu akan waɗannan abubuwan. Lakin sai dai laysat hiya ruwayatul mashahura, kaji ba? Inji Ibn Arabi ya fahimtar da su, ya ce ba ita ce ruwaya ta shahara ba, wacce ruwaya ta shahara kuma daga malikiya ba ta inganta ba. Wannan ruwaya ita ma akwai ta a malikiya din, amma ba ta yi shuhura ba. Mala ya ce kullu haza, duk wannan bi sababin jahli bi dinillahi ta'ala, sababin jahilta addinin Allah ne. Amma da ba ce aka kawai a kashe shi, babban malami a gari a duniya a wannan zamanin, a kashe shi a wurga shi ruwa, a wurga wa ainihin kifaye. Menene ya haifar? Wannan ya ce jahilci. Dan haka muke yi jahilta addinin Allah. Wannan yana daga cikin abubuwan da al'umma a yanzu suke jahilta, wanda ya kamata a faɗakar da al'umma, a faɗakar da al'umma. Da ni da ku duk gaba ɗaya mun fahimci haka. Wanda ku zage dan sai Allah mun gode maka, Allah ka jibanci lamarin mu, Allah mun gode maka. Me kace? Fata amma ta wayar da kansu sai suka samu nutsuwa. Kyale malam, a karfafi bayin Allah muminai masana addinin Allah su shiga kwararo kwararo, unguwa unguwa, ƙauye ƙauye, gari gari, a rinka koyar da addinin Allah. An kiyayi, an kiyayi mana. Fata'ammar ya ce lura mana, kaifa yumkin, ashe yadda zai yiwu an yi sular jahalu bi ahlil gafara, yadda jahilci yake kaiwa ga mabota gafala, ila an yastabihu, har su halatta dama musulmin, jinin musulmi, ma annahu ala haqqin, tare da cewa yana kan haƙƙi, wa sunnatin, yana kan sunna, shehi babban malami, amma kaga yadda jahilci yasa su suka gafala, ko ba haka ba ne, har suna girdi, suna jin murna, suna farin ciki, suna karkarwa, wai su kashe bawan Allah mumini. Kullu hadha, duk wannan malam ya ce bi sababil jahli bi dinillahi ta'ala ne, sababin jahilci ne, sababin jahilta addinin Allah ne. Dan girman Allah yanzu bai sai mai shara ba abin da yanki kidnapping suke yi da irin abubuwan da ake a ƙasar nan na rashin imani, duk bai shi mai shara ba, babu wani abu illa rashin sanin addinin Allah. Saboda haka ku zage dan zai kuma ka zo ka koyi addini, to ka je ka rinka koyarwa. Duk inda ka zauna cikin hikima da wayo ka ringa yi, cikin hikimomi da wayo ka zauna. Duk inda ka zauna kai ƙoƙari jin wani hadisi, jin wani abu yadda za ka wayar da mutane. Kar ka ɗauka sun san addini, wallahi azimu mutane ban san addini ba, alwala ba su iya ba wallahi mafi yawan su. Ballantana a ce su sallah shauransu suna nan. To cikin hikimomi duk inda kuka zauna ku rinka wayar da al'umma, ku rinka fahimtar da su addinin Allah, ba wai ka rinka tunanin ka zo ka koya ba. Kuma yanzu wani danga fala ƴaƴansa ma baya koyawa, matansa baya koya, ballantana abokanka, ballantana abokan zamanka.
Allah ka datar da mu, Allah ka jibanci lamarin mu, Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.